Wallahi, wallahi, wallahi na san sai haka ta faru, saboda na zauna da Kawu Sumaila, na san waye Kawu Sumaila. Mun zauna a Kwankwasiya, mun yi Kwankwasiya, mun san su waye su Kwankwasiya. Ni da Kwankwasiya ma wajen Kawu Sumaila na koma saboda rashin adalci na Kwankwasiya. Ni ina kira da su Kawu, daman a mu ne like mind ɗinsu, mu muka san darajar su. In ka duba Kwankwasa, mutane nawa ya rabu da su? To in ka duba Kwankwasa ne ba a iya mu'amala da shi, ba mutum ne da zaka zauna ka ce zaka zama zaman kanka ba, dole sai kana ƙarƙashin ka ana bautar da kai. To su kuma Kawu ba za su yadda ba, su zo mu haɗu mu ci gaba da tafiya, mu ceto jihar Kano yadda siyasar jihar Kano yadda take ciki yanzu.
Yanzu kuna zawarcin su kenan a jam'iyyar ku ta APC?
Sosai kuwa, sosai kuwa, muna saboda yanzu su suke kanshin turaren ɗan goma.
Ga ta turka-turka da take faruwa a cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulki. Wai me za ku ce ne akan wannan abu?
Na farko dai zan yi maka rantsuwa har sau uku, kuma na sha faɗa, ka ɗauko abin bayana na. Wallahi, wallahi, wallahi na san sai haka ta faru, saboda na zauna da Kawu Sumaila, na san waye Kawu Sumaila. Mun zauna a Kwankwasiya, mun yi Kwankwasiya, mun san su waye su Kwankwasiya. Ni da Kwankwasiya ma wajen Kawu Sumaila na koma saboda rashin adalci na Kwankwasiya. Har raƙumi da akala na yi na san mai wato ɗan siyasa ne, an same shi a hanya za a yi amfani da shi ne don biyan wata buƙata. Sun haɗu don biyan buƙata. To na san idan bukatarsa ta biya, shi Kawu ba zai kuma yadda da abin da Kwankwasiya za ta zo musu da shi ba. To gashi kuma ya zo, kuma mun sha faɗa cewa Kwankwasiya magana ce duk abin da za ka yi, su sun kira kansu a sun mun bukumun ne, ba sa ji ba ka gani. Kowaye ya kirawo kansa, tunda Allah ne ya faɗi irin wannan kalaman suke gaya wa kansa, su makafi ne, ba sa ganin kowa. To wannan tasirin na wannan magana sai ta dawo musu, ba sa ganin kowa sai Kwankwaso. To gashi nan abin da yake faruwa mun san zai faru, mun riga mun sani zai faru. Abin da yake faruwa su Kawu Sumaila yanzu, dama mun ja gefe, mun san haka sai ta faru, dan ta faru a kanmu. Shi yasa Allah ya raba tsakanin su yanzu, saboda wato ba zai tafi ƙarya da gaskiya ba. An ka duba wannan abubuwan, su Kawu sun fi su gaskiya, saboda kasa kawun nan sun taimaka musu. Kuma su wato su Kawu suna magana cewa suna yin adalci, suna cewa mun samu platform a Kwankwasiya, mun yadda cewa kun taimake mu, amma su kullum wai ba za su yadda su Kawu sun taimake su ba. Kai ina ka taɓa jin rashin adalci irin na ɗan Kwankwasiya irin wannan? To shi sa zaman su ba zai zo ɗaya ba. Kuma wannan abin ina tabbatar maka da cewa wannan abin da suka ɗauko su Kawu, ai jarumai ne, mun san su, suka bi da alasar ɗin Kano ta Kudu. Idan ba daban su Kawu ni in particular ni na ji haushin fitar su Kawu, saboda ba irin faɗi tashin da ban yi ba kada su Kawu su fita, saboda in sun fita na san za su kawo mana illa. Amma idan Allah ya ce zai aiwatar da al'amarinsa, zahabal uqula uquluhum, sai ya zare wa masu hankali hankali, sai abin ya aiwatu. Yanzu da hankalinmu ya dawo, baka ga yanzu ni ina kira da su Kawu, daman a mu ne like mind ɗinsu, mu muka san darajar su. In ka duba Kwankwasa, mutane nawa ya rabu da su? To in ka duba Kwankwasa ne ba a iya mu'amala da shi, ba mutum ne da zaka zauna ka ce zaka zama zaman kanka ba, dole sai kana ƙarƙashin ka ana bautar da kai. To su kuma Kawu ba za su yadda ba, su zo mu haɗu mu ci gaba da tafiya, mu ceto jihar Kano yadda siyasar jihar Kano yadda take ciki yanzu.
Yanzu kuna zawarcin su kenan a jam'iyyar ku ta APC?
Sosai kuwa, sosai kuwa, muna saboda yanzu su suke kanshin turaren ɗan goma. Su Kawu suka biyu da alasar, saboda hakika mun ga sun faɗa mana gaskiya, kuma mun ga gaskiyar su ta fito yanzu. To don haka muke kiran su, kuma daman mu su ma mun gaya musu, muka ce wancan ba abokin tafiyar ku ba ne. Suna cewa mu ba ku yi mana adalci ba. Muka ce to shikenan, Allah ya kawo lokacin da za mu kuma zuwa mai tafiya ɗaya, mu ceci jama'ar Kano, mu ceci siyasar jihar Kano da ta Najeriya baki ɗaya. Kuma wani irin taimako ne ba su yi masa? Ka saurari Kabiru Alhassan Rurum yau, maganganunsa da ya faɗa, za ka san akwai wato sun taimaki Kwankwasiya sosai. Ba daban su ba, wato maganganunsu da za su riƙa fitowa, yan Kwankwasiya za su bi ba daɗi. Kuma yadda ɗan Kwankwasiya zai zage ka, menene mai gidansa ma cewa yake yi, baka kalli rigata ba, zagi yana fitowa a jikina. Dan Kwankwasiya dan ya zage ka a banza, menene a ciki? Mai gidansa ma cewa yake zagi baya fito a jikinsa. Zagi zai fito jikin Kabiru Alhassan, zai fito jikin Kawu Sumaila, zai fito jikin Ganduje, zai fito jikin Faiza Alfindiki. Sun yi a banza in suka zaga ma, yadda ka san da fitan da haushin kare haka muke jin su.